Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 34. Kai Ruma, wallahi ke ɗin mamar rigima ce. Rauda ta ambata cikin dariyar yadda Hamid ya jagwale yana kallon Ruma Sa'u ya kasa ciya komi. Wallahi Rauda ba zan je ba, saboda asalin haushin Antilabi nake ji. Kawai ina dannewa ne saboda kada uncle ya fushi da ni. Please Ruma, ki daina faɗar haka don kin san ba kyau tsanar mutum ba tare da laifin komi ba. Ko ma yayi maka laifin, kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka saka masa da khairan domin samun babban rabo ranar da babu tsimi da dabara sai na Allah Maɗaukaki. Jazakillah bil khairan ya Rauda. Ci gaba da nusar da mai Ruma hanya mai ɓullewa. Hakika ina alfahari da wannan ƙawance naku mai ban sha'awa. Allah ya bar shi cikin amincinsa. Amin. Suka amsa a tare. Daga nan Hamid ya samu ƙwarin gwiwa ya ci gaba da nuna wa Ruma Sa'u muhimmancin Labiba a gare sa, wanda ita ma dole ne ta ɗauke ta a hakan. Amsawa kawai take yi da kai, amma duk bayanan baya shiga kunnuwarta, sai ma ƙona mata ruhi da suke yi. Mami, dan Allah mu shiga part ɗin Uncle Abbas yau. Kafin mu wuce, kin ga tun jiya na so mu shiga sai na manta. Abbas kuma dama ya dawo daga Naija ɗin ne? A'a, ba Uncle Abdu ba fa da ke Niyami. Wannan yayarsa ne kuma shi ke bi ma Abi. Oh, yanzu na gane. Ce min Saraki ko ba haka Hajiya ke kiran san ba? Yes, haka ne, kuma saboda murɗewar halinsa ne ta bashi sunar tun suna yara, kamar yadda Momi ta bani labari. Oke tam, mu je, tunda in na ce sai mun dawo ba za mu samu damar shiga ba, dan na san sai dare za mu dawo kamar jiya. Yau ga mamin mu mai sauƙin hali gami da fahimtar lamara. Ke ni da bani da surutun nan naki mai sa ciwon kai. Dariya Lita ta sanya tare da komawa bayan mami ta ce, ai kam uncle zai sha ciwon kai. Zabura Labiba ta za ta kamo ta, ta fice waje da gudu. Jawad ya rufa mata baya, shi ma yana dariyar. Mami, kin gansu ko? Ai gaskiya suka faɗi, dakto zai yi fama da taɗi kam. Ai mami ki barin da shi, tunda ya tafi ya manta da ni, gashi ko na kira shi lambar da ke amfani da ita a can baya tafiya. To me yasa ba za ki kira na Baby Ruma ba, sai ta haɗa ki da shi. Juya kai Labiba ta yi cikin taɓe baki. Kamo hannunta mami ce ta zaunar da ita. Ta ce, diya, me matsalar da ke tsakaninki da Baby Ruma? Babu komai mami. Ƙarya kike yi, saboda tun ba yau ba na hango tsanarta a idanunki wanda ita ba hango komai ba a nata. Shin zaki sanar min da gaskiya ko sai ranki ya ɓaci? Mami, kina kallo fa. Hamid ya fi nuna kulawarsa akan ni wace ce zan zamo abokiyar rayuwarsa. Lamari in dai na Baby Ruma ce bai haɗa shi da na kowa ba, shi yasa lokuta da dama take bani haushi har nake kasa dannewa. Shi kenan dalilin ki? Ban yarda da ke ba, oya, sanar min duka ko ina da shawarar da zan baki. Allah mami, ina yawan tunanin wata rana zai iya cewa zai aure ta mu zauna a kishiyoyi. Gashi ke kuma ba kya son zama da kishiya ko? Ba haka ba ne mami. Na san kawai in hakan ya faru zan sha wuya ne saboda komai nasa zai koma kanta ne, ni kuma na zamo yar kallo. Wannan ba hujja ba ce Labiba. Ina son ki sa ranki ke kaɗai ce a ruhin Hamid, ko da kuwa zai auro mata huɗu da kwarkwara biyar ne. Ke kaɗai, ke dai kanki kika sani, kuma burinki ki faranta masa ba tare da kin duba sauran matar ba. Wannan halin mata da yawa suka kasa ilmantuwa da shi, suka tsaya kishin hauka wanda ke kai su ya baro su a ƙarshe su faɗa fargajaji lokacin da komai ya gama dagulewa. To mami, zan kiyaye. Hakan ya kamace ki tun farko, sannan ki sani duk abin da zai samu bawa Allah ya wanzar da shi tun kafin tsiran halittarsa. Shige da fice ba zai taɓa hana komai ba face hukuncin Allah, wanda shi kaɗai ke da tabbacin yiwuwar komi. Na gode mami, insha Allah zan yi aiki da nasiharki. Babu komai, buri na kawai ki gyara mu'amalanki da Baby Ruma, sannan ki kame wurin danne abin da ke damunki a idanun dangin Hamid da shi kansa Hamid din. Insha Allah mami. Alhamdulillah, Allah ya nufa. Amin ya rabbi. Tamkar ƙawaye suka jero zuwa side ɗin Uncle Abbas. Safiya ta ji daɗin ganin su, barin ma da ta ga mami mai sauƙin kai, dan sai jan su faraha da hira take yi. Sun bata sama da awa ɗaya a faɗin, sannan suka yi mata sallama ta rako su har compound inda suka haɗu da Uncle Abbas ya dawo shi da Abid. Labiba ce ta matsa kunnen mami ta raɗa mata ga Uncle Abbas nan shi da Abid ƙanin mijin Anti Safiya. Cak mami ta tsaya yayin da Safiya da yaran da suka shige ciki. Babu kunya ya zo zai wuce ta ba tare da ya tanka wa mamin ba.
Hannu ta ɗaga masa ya ja baya, ta kalle shi cikin murmushi ta ce, "Saraki, wani laifi maka yi ake fushi da mu ne?" Shiru bai amsa ba, ta kalli silitar suka iso gabansa, suka rusuna kaɗan suka gaishe sa, shi ya amsa can ƙasa maƙoshi. Mami ta kuma cewa tunda ba mu kai matsayin a zo inda muke ba, to mu mun zo da fatan mun karya ƙwarin. Za ka riƙa barin iyalanka muna zumunci daga nan har mu koma can. Cike da borin kunya ce, "Ki haƙuri Hajjar, insha Allah za ku yi zumunci domin madam ba ta da matsala, wato kai ne matsalar kenan." Sosa iyaye tare da wucewa ciki da sauri, sai kuma lokacin mami ta lura da Abid wanda ya riƙe hannun Little Ruma gam yana yi mata magana wanda ba ta fahimta. "Wani abu ta yi maka?" Ta jefo mata tambayar cikin tsare gira. Ba tare da ya sakar mata hannu ba ya amsa, "A'a, ina dai tambayar ta me yasa yau take yi min kallon rashin sani dan na kira sunanta a lalinsa da muka haɗu a UK na hango ta gane ni." "To sakar mata hannun." Sakin ta ya mami ta dubi Labiba, ita kuma ta fuskanci Abid ta ce, "Wannan Little Ruma ce ba Baby Ruma ba wacce ka sani. Suna kama da juna ne, kaga maman Little Ruma nan. Wancan kuwa mamanta na garin Kaduna kuma ta rasu. Na yarda saboda wancan mamanta ta rasu cikin ciwon hau." Sai kuma ya shiru ya risina ya miƙo gaisuwa wurin mami. Amsawa ta tare da cewa, "Cikin ciwon mai ta rasu?" Habin ne ke da alhakin sanar maku wannan domin ba zan shiga hurumin da ba da ƙarfi a cikinsa ba. Gaba mami ta saboda yadda ta soma jin zuciyarta na harbawa. "Abid, ka shirya amsa kiran mami domin sai ka ba da labarin da na nema ka sanar min ɗazu ka layance min. Idan har ita ce ta nemi ji, zan sanar mata da iya abin da na sani, ko ɗar ba zan ji ba. Amma ke ina da alamar tambaya a kanki domin na hango kishin beauty a idanunki tun farkon ambatar sunanta da na yi. Maganar ka wato idanunka, magananka wato idanunka sun nuna ma ƙarya malam, kuma duk wayanka sai na san wace ce ita." Amma ba a bakin Abid ba. Honda mami ta danna ne ya hana Labiba maidawa Abid da amsa. Ta tafi da sauri ta zauna a driving seat. Suka fice, Abid ya girgiza kai ya shige ciki. "Labiba, zan so sanin ciwon da ya yi ajalin mahaifiyar Baby Roma." "Mami, wannan ai mai sauƙi ne, tun daga Abid sai ki kira shi ki ji kalar ciwon har ma da labarinta, tun da shi Hamid ya ɓoye mana." "Ba zan kira Abid ba, Dakto zai sanar min da komi saboda ya yi min alkawarin hakan, amma bisa sharaɗin in jira har sai Baby Ruma ta dawo tunaninta." "Mami, wa me ke faruwa ne da sista? Na ji kuna ta zance wanda ban fahimci inda ya dosa ba." "Anti na ho, to ki ci gaba da saurare, nan gaba za ki fahimta." "Ni kam na gane mami. Baby Ruma ta yi losing memory nata kuma mamanta wani ciwo ne ya kashe ta, wanda Uncle Hamid ya ƙi sanar miki da ainihin labarin, ya ce sai idan Baby Ruma ta dawo tunaninta." "Wow, very good. My Jawad daban yake da kowa wurin fahimtar da iyar fashin baki." Labiba ta furta a cikin dukan siyarin. Murmushi kawai mami ta yayin da Little ta haɗe rai ta ɗauko wayar mami ta soma dialing lambar Ruma Sa'u, amma har sai da ta kira sau uku ba ta ɗauka ba. A daidai lokacin kuwa Ruma Sa'u na sallar magarib, Rauda kuma sun fita tare da Hamid. "Anti, yau na ga jinin Ruma Sa'u, don haka ke da Broza ba ku sake kiranta da mara asali." "To ba, a ina kenan?" "Matar yayan daɗin Farha, wacce ta fita ɗazun daga nan falon, ita ce jinin Ruma Sa'u, saboda ɗiyarta kamar su ɗaya, haka ita ma kamar ta ɗaya da Ruma Sa'u. Sannan ita ce yarinyar da na gani a UK kika ce min nayi gamu." "Abid, kana da matsala, dan kawai ka samu labarin a UK suke da zama sai ka ce diyar makwaciya ka gani tare da su." "Anti, ina ga mun zo gabar da zan raba jiha da ke domin ba zan juri rainin hankalin da kike yi min ba. Alhalin kin san gaskiya kike takewa saboda sarai." "Abid, ni kake gaya wa magana san ranka saboda ɗiya mace?" Yanayi ne ya zo da in fito na fito da ke tunda kina adawa da farin ciki na. "Ya salam, wai da me zan ji? Daɗin Farha ya gaya min abin da ya so, ƙarina abin hukunci na shi ma ya sanya na gaba da zancen banza. Ya Allah, na tuba idan laifi ne maka, ka jarabce ni da ganin wannan lamara." Ta kai ƙarshen magana cikin zubar hawaye. Sassauta murya Abid ya ce, "Ki daina kuka da faɗar Allah, wato abin da kai za a yi maka." "Abid, me na yi wasu umma?" "Ba ke kika yi ba, Abba ne ya yi wa umma, shi yasa Allah ya jarabce ki da samun miji mai kwatankwacin halinsa na murɗewa, mai janyo miki zagi cikin dangi kamar yadda dangin Abba ke yi wa umma."
Abid, ka bar na ji da abin da ya dame ni, ba wai zantukanka na rashin tunani ba. Dama na san hakan zaki ce saboda ke da baroza ku rintse ido akan ganin gaskiya. Duk akan na ce ina son innocent girl Ruma Sa'u. To wallahi kin ji na rantse kuna dab da rasa ni, kamar yadda mai bakin halin tsohon nan ya jagoranci barin Aisha cikin family shekaru masu yawa. Haka shi ma ɗansa ya jagoranci barin Nasir, har yanzu babu labarinsa. To a kaina tarihi zai kuma maimaita kansa, domin nima zan bar cikin zuri'ata na har abada. Yadda ba a jin labarin waɗancan ba, ni ma hakan zai kasance gare ni. Kin ga kenan sai a yi ta rubutu akan family namu na cewa muna barin gida saboda soyayya, duk da na Aisha daban yake da namu, ni da Baffa Nasir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abid, yanzu har wannan tsohon tarihin ya burge ka da kake son kwaikwayarsa? Za ta ga burge ni idan ba ta tafiya ne na barku ba, kuma kuna ji da gani zan auri Masa'o, ba ku da ikon hanawa kuma. Abid, anya kanka ɗaya kuwa? Shin ko ka soma shaye-shaye ne? Ina dai dab da somawa idan kika ci gaba da nuna adawa akan abin da nake so. Abid, wallahi zan ci ƙaniyarka idan baka dawo natsuwarka ba. Kada kai yayi ya fice wasa. Safiya ta zauna jagob a kushin dafe da kai, ta rasa tunanin da za ta yi ta ji sanyi a ranta. Takun tafiyar sai ya sanya ta dubi ƙofar falon. Abid ne tsaye goye da babbar jaka sannan janye da trolley, ya tako har gaban ta ya sunkuya, ya ɗauki kiɗin motarsa ya fice ba tare da ya furta kalma ba. Abidin ta kwala masa kira yana jin ta bai jiyo ba. Ta bisa har bakin kamfano amma ko ya ɗaga kai ya dube ta. Ya faɗa motarsa ya fice a guje. Dawowa ta hankali tashe tana da waya don kiran Umma kafin ta kai ga kiran daɗin Farha. Ya amshe wayar ya cilla saman kushin. Ya kama hannunta ya nufi bedroom nasa. Ki yi haƙuri Safiya, domin na san na cutar da ke ta fannoni da dama, amma baki taɓa kai ƙara ta gidanku balle wurin hajjiya na. Ina roƙonki da ki yafe min da janyo miki zagi ba tare da kin yi laifin komai ba. Ya huce daɗin Farha. Ta ambata hankali tashe. Na gode. Sannan akan Abid, ki yi abin da yake so domin ya fi ku hujja. Duk da manzo ya yi umarni da ma'auri mata masu nasaba, amma ya ce ma'auri mai addini. To idan yarinyar da yake so mai addini ce, ki dage ya aure ta. Kada ki kafe sai an san asalinta domin bata faɗo daga sama ba. To daɗin Farha, kana gani fa ya gudu kuma ban san inda ya nufa ba. Kada ya shiga duniya su umma su saka su kasa fahimta na. Na yi alkawarin neman miki shi, amma bisa sharaɗin zaki shige gaba Abba ya amince da buƙatarsa, saboda mun zauna da shi na fahimce sa, yana da hujja mai ƙarfi, dan ya ce yana son sauya mata rayuwa ne da kuncin da ta shiga a baya zuwa jin daɗi mara iyaka. Dan bai damu ba akan an yi mata fyaɗe ba, shi dai ita ɗin da yake so har cikin ruhinsa, kuma wannan ita ce soyayya ta gaskiya wanda irin ta nake yi maki. Ya ƙarasa zancen cikin zolaya. Murmushi ta tare da share fuska ta ce zan yi duk mai yiwuwa na ga Abid ya samu cikar burinsa. Alhamdulillah. Ni kuma na tabbatar miki Abid babu inda zai je, an jima kaɗan zai dawo da ƙafarsa. Anya daɗin Farha, ba filan kuka haɗa da Abid ba? Cik ɗinta ya ja cikin murmushi ya miƙe yana ciya mai kuka gaban ƙaninta kawai. Filo ta ɗauka ta jefo shi da shi, ya tare da kuma ɗauko wani kafin ta wurgo masa, ya fice falon yana dariya. Abu kamar wasa Abid ya ɓatan dabo, hankalin Safiya ya tashi ainan. Barin ma da Umar ta kira ta don ta haɗa ta da Abid. Tana son magana da shi saboda ta kira layin ɗinsa baya tafiya. Haƙuri ta bawa Umma akan cewa ya fita ne, amma idan ya dawo za ta same shi. Abid dai har misalin ƙarfe 10 na dare babu labarinsa. Lamarin da ya kuma ɗaga wa Safiya hankali kenan, wanda tun tana cewa Umma ya fita ne sai ta dawo har Umman ta soma ritsa ta da tambayoyi wanda ta kasa amsa koda guda ɗaya. Zaune take a falo ta zuba tagumi, yaran ta kewaye da ita cikin tashin hankali da rashin walwala. Dadin sai ya sallama suka amsa tare da yi masa sanin da dawowa suka bar falon. Kalansa ya sauke akan matarsa cikin wani yanayi, ya janyo ta jikinsa sai kawai ta fashe da kuka. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Abid ba zai ɓace ba, yana nan cikin garin Abuja. Dadin Farha, wallahi ba zan yi kafara ba. Abid ya bar Najeriya tun da hatta da Abba ya kira wayoyinsa duka bai shiga ba. Ɗazu Muhsin ya kira ne yake sanar min hankalin Umma ya tashi. Gobe suna nan tafe tun da na ƙi bata gamsasshiyar amsar inda ɗanta yake. Wallahi ina cikin tsaka mai wuya. Tsoro nake yi. Kada tarihi ya kuma maimaita kansa na zamowa sanadi mara daɗi. Insha Allahu komai zai yi normal saboda ba haka muka yi da shi ba. Ya nuna min cewa zai yi miki bore don ki amince da bukatarsa.
Ya san kina shiga lamarin Abba zai duba al'amarin bisa salama, saboda ya san Abba na girmama duk abin da kika nuna kina son sa. Shine na mara masa baya da yayi boran, ashe ban sani ba da gaskiya ɗauki lamarin. Dadan Farha, me yasa baka sanar min da wuri ba? Da san irin maganar da zan faɗa masa. Fitar mana ɗazun yake sanar min da lamarin. Kin ga kuma ba mu zauna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka fidda ni cikin wannan ruɗani. Amin. To masu saurare, a nan za mu dakata.